Masu sauraron mu, barkan ku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Tambayar Ka Amsar Ka. Shirin Tambayar Ka Amsar Ka na zuwa muku ne a gidan talabijin na Arab Hausa TV a Jamhuriyar Najeriya a nan birnin Kanon Dabo. To, shirin Tambayar Ka Amsar Ka na amsa tambayoyin ku ko masu kallon mu da kuke aiko mana. Yau ma dai muna tare da Alhaji AMB, wato Alhaji Inuwa Ahmad MMI a cikin wannan shiri. Alhaji, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda dai sanarwa ta gabata, shirin nan yana amsa tambayoyin ku ko masu kallon mu da kuke aikowa. Alhaji Inuwa shi zai amsa mana tambayar Malama Hajara Muhammad daga garin Katsina. Malama Hajara tana tambaya a sakonta inda take cewa wai me ya kawo faɗan da ake yi a Ukraine bayan alhalin kuma su 'yan uwan juna ne.
Ta jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah da ya ba mu iko muka sake dawowa cikin wannan shiri, kuma ina godiya ta musamman ga gidan wannan talabijin da ya gayyace ni zuwa wannan hira a shiri na gaba kuma. Na farko, akwai abin da mutane ba su sani ba. Ita duniya gaba ɗayanta yanzu gida-gida ne. Duk da ake cewa duniya a tafin hannunka, wannan akan harkokin yanar gizo ne. Amma a harkar tattalin arziki, ya jakadanci da ma'ana diflomasiyya da 'yan'uwantaka ba ɗaya ba ne, kuma ba za su taɓa zama ɗaya ba. Abin da ya sa na ɗauko wannan maudu'i, ina so in haska mutane akan daga tushen ma me ya kawo matsalolin, su san cewa ga inda abin ya fara, ga inda abin yake. Kuma wannan amsa idan muka yi ta, duk wanda yake son nan gaba yi wannan tambaya, to sai ku ya duba kawai wannan hira da muka yi, ba sai an sake neman wasu masana sun yi bayani irin wannan ba. Tun bayan yaƙin duniya na biyu aka daina yaƙi da makami, sai irin wannan da aka yi ake na barazana, a ebi jirage a yi hayaniya na, amma yaƙi irin wancan na gadan-gadan tun yaƙin duniya na biyu an daina yin sa. Amma ana yaƙi ta tattalin arziki, ana yaƙi ta karya lagon mutum. Misali, lokacin da Hugo Chavez ya mutu na Venezuela, ya damu ƙasar Amerika damu na ƙarshe, ya shiga hancinta ba yadda za ta yi da shi. Kuma gashi shi shugaba ne mai kyautata wa mutanensa, balantana a haɗa shi faɗa da al'ummarsa su kau da shi, kamar yadda aka yi wa Gaddafi. Da haka da ciwo ya kada shi ya kwanta yana mutuwa, al'umma suka ɗauki mataimakinsa sai suka sa. Ai Amurka suka ce ba su yadda ba, suka ƙirƙiri nasu shugaban mai biyayya da su, suka cusa musu da ƙarfi.
Biyayyarsa.
Kuma suka ce sai wannan wanda suke ƙaunar shi zai je mulki ƙasarsu. Wannan shi ne ake yanzu duk ko'ina a duniya. In muka duba kamar ƙasar Saudiya tana fama da Yaman, 'yan adawar Saudiya sun je sun shiga Yaman, sun yi 'yan tawaye, suna faɗa da Saudiya ta Yaman. Saboda yanzu yadda ake yin faɗar shi ne za a bullo ma ne ta kusa. Tunda ni ina nesa, kai kana nesa, ba za mu iya faɗa kai tsaye ba, amma na ɗauki maƙocinka ko yayanka ko kawunka Kamar wa'annan.
Kamar wa'annan kenan.
Shi yasa na ɗauko abin daga ƙasa. Ita wannan ƙasa ta Rasha a yanzu a faɗin duniya ba ƙasa mai ƙarfin ƙarfi na tsaro kamar ta. Babu ƙasa. Sannan shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, babu ɗa a duniya yanzu da muke raye mai iko, mai mulki, ban ce wai kowa da kowa ba, akwai waliyan Allah ɓoye. Masu dai rigar mulki wanda za a yi musu jiniya su shiga ofis su sa hannu a ce ana taron shugabanni su hau mota su je, ba mai ƙarfin ikonsa. Ba wanda ya mallaki ƙasarsa kamar shi, kuma ƙasa ta biyu a duniya ko ta ɗaya ma zan ce.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Babban misali, ya mulki ƙasar ya shekara 10, ya sauka, ya ɗora yaransa, yaransa ya yi ya gama, yaron ya sauka, ya hau, ya koma. A hatta kayan yaƙi da ake da su a duniya, kusan Rasha ta fi Amurka da wajen kaso 30.
Wato nasu kawai baki ne kenan, ga masu aiki da cikawa.
Ko ƙasashen da suke fama da rashin tsaro a ƙasashen yankin Larabawa da sauransu, Za ga suna amfani da, in suna son a yi a gama faɗan nan da wuri, dama da ƙasar Rasha ake amfani. Da haka wannan abin ya damu Turawa, ya shiga hancin Turawa. Shi ko Bature dama ya baka ‘yanci ne rabi rabi bauta. Duk ƙasar da aka ba da ‘yancin kai, rabin ‘yanci ne. Za a haɗa ku da
Tunda dai har yanzu wato mutum kamar bai fita daga
Bai fita daga bauta ba.
Sai dai kamar ana bautar da shi ne ba tare da ya sani ba.
A A ɓoye, ko ta hanyar a riƙa yawan ta baku bashi, ana kafa muku dokoki, ko a ƙirƙiri 'yan tawaye a ƙasar ku. Su 'yan tawaye ka rasa ina suke samun kuɗi, suna sayan makamai. Ko kuma gwamnati ku je sayan makamai, a ce muku ma wani makamin ba za a sayar ba sai bayan shekara 2, wani sai bayan shekara 6, wani sai a ce kun turo mutane an koya musu aikin da makamin. In an turo su, kafin su koma ƙasar ku an juya musu tunani zuwa wani abu daban. So bauta ce har yanzu ake a ɓoye. To shi shugaban ƙasar Rasha bai da wannan tsari. Idan yanzu misali kamar nan Najeriya, wannan matsalar da ake fama da ta Boko Haram da ta ɓarayin daji na Fulani nan, wallahi yanzu aka ce masa ya taho Najeriya ta yi yarjejeniya da shi, ana son a ga ba Boko Haram, ba ɓarayin dajin nan, ba na jin za a yi sati ɗaya.
Za a yi aiki da cikawa.
Ba na zaton Allah za a yi sati ɗaya.
Amma kuma su ma suna da manufa kenan a haka ko? In dai za su magance wa mutum wani abin, to su ma da nasu.
Su biyan su Eh, su biyan su kawai ake yi.
Biyan su ake, ba irin akasin ƙasar Turawa ba.
Su biyan su ake yi kawai su yi aiki, ba bautarwa ba. To wannan shine bambancin ƙasashen Rasha. Kuma duk makamin da Amerika ta ce ma za ta sayar maka, Rasha tana da shi. Ta amma su Amerika suna da baki ne. Idan duk ƙasa take da alaƙa da Rasha, su sai su riƙa yaƙarta, su riƙa yaƙarta, su riƙa yaƙarta. A ce ai suna tauye haƙƙin ɗan adam, a ce suna kaza, a ce suna son zuciya, a ce ba sa ba majalisa, a yi ta ƙirƙiro wani abu da zai riƙa tada hankalin shugabannin wannan ƙasar da suke bin Rasha. Amma bin Rasha a wannan duniya da muke ciki kusan shine mafita ga duk ƙasa ko na Afirka ko wanda take cikin damuwa. Yanzu idan kika duba ƙasar Rasha da China suna da dangantaka, saboda da China da Amerika ba sa shiri. Ƙasar Rasha da wancan na Koriya suna shiri, saboda wancan ba sa shiri da Amerika. So duk ƙasar da ba ta shiri da Amerika tana shiri da Rasha. Kuma duk ƙasar da ba ta take shiri da Rasha, za ga musihun ta'addanci yana raguwa mata. Hujja shi ne saboda su yan ayi a gama ne. Kamar ISIS ɗin da suka shigo haka, kamar na Syria, Allah na tuba, mutum baya ce an ba kaza kaza ba zai yi ba, amma gaskiya da babu ƙasar Rasha, yana zaton yanzu Syria da yanzu akwai ta bata wuce bukoki ba.
Na, to yanzu shi wannan faɗa da ake yi, me musabbabinsa, me ya kawo wannan? Tunda kusan yanzu shine labarin da ya kiɗima duniya, zancen da ake yi kenan duk inda zaka kunna kafafen yaɗa labarai, kama daga gidan talabijin ne zuwa gidajen rediyo ne, abin da ake ta magana kenan a kai wannan.
Haka ne. Wato abin da ya kawo wannan rikita-rikita gaba ɗayanta, ita ƙasar Ukraine a cikin daular ƙasar Rasha take. Maƙota ne, kamar ka ce Katsina da Kano, Jigawa da Kano, Kaduna da Kano. Ba mai raba mu, don ba wanda zai iya shiga Kano bai shiga ko bai fito ko ta Jigawa ba, ko ta Katsina, ko ta Kaduna ba.
Wannan ya zama dole.
To haka suke, da haka sai Turawa suke juya hankalin shugabannin ƙasar Ukraine. Da haka sai suke son su je su sa sansanin sojoji a ƙasar Ukraine na haɗin gwiwa. Idan suka tashi suka yi wannan sansanin sojoji, yaƙar Rasha kamar aski ne.
Sun samu sauƙin shigo.
Sun samu sauƙi. Su kuma abin da Ukraine suka kasa ganewa shine mai ma dariya da haƙori yana nuna ma ne fa in ka sa yatsa zai ciza. So sai suke ganin kamar za su samu ci gaba, domin idan Turawa suna son su kawo irin wannan rundunar soja ƙasarka, duk wani abu na jin daɗi za su yi maka tayinsa. In ma ƙasar ku suna da irin masu cin hanci da rashawa sun saci kuɗi, za su ce mu ba ruwanmu da ku, duk kowa duk wanda ya sata an rufa masa asiri ya bar magana. Amma dai ga manufar mu da ku.
Wato sai an baka, za a baka dalili, za a baka manufa, za a ce misali gashi nan za mu yi muku kaza amma da sharaɗi na kaza kenan, da sharaɗi kenan.
Haka suke yi. Da haka sai suka zoɓa su shugabannin ƙasar Ukraine. To shi kuma ya sani in matuƙar Turawan Yamma suka zo suka tare a ƙasar Ukraine, za a yaƙe shi, za a ci ƙarfinsa, saboda shi kaɗai ɗin nan ƙasarsa ta Rasha ta danna duk ƙasashen Turawa duniya. Saboda su Turawan duniya magana iri ɗaya suke yi, munafurci iri ɗaya suke yi, kama kamansu iri ɗaya ne, cin zarafinsu iri ɗaya ne, kuma ko da za su yi cin zarafi ka je ka yi irin nasu, sai sun kira ka azzalumi. To shi don haka baya tare da su ko bai yarda da wani abun ba. To wannan shi i kawo sila da Turawa suke son su yi masa taron dangi ta Ukraine, su yaƙe shi, su karya masa ƙasa. Kuma har yanzu ina ƙara gaya miki, ƙasashen duniya, hatta ƙasar Saudiya tana ita ce aminiyar giji ta Amerika, amma ta sai makamai da yawa a ƙasar Rasha domin ta yaƙi masu tawayen da suke fitowa daga yamma, suna kai makamai, suna harba makamai zuwa ƙasar Saudiya. Don haka wannan dalilin isa suke son su karya shi, zama su ne za su ci gaba da mulkar duniya, suna azabtar da al'umma wanda ba sa son bin su.
To yanzu su kamar taron dangi ma kenan ake musu.
A yanzu taron dangi ake yi. To ai shi ne abin da ya sa ma nake faɗa, nake bayanin da na ɗauki abin da tsawo don mutane su fahimta. Lokacin da shi shugaban ƙasar Rasha ya hangi ana ƙoƙarin a zo a yi wannan abu, ya ja kunnen shugabannin Ukraine, iya ja ba su yadda ba. Yayi, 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 ba su yadda ba. Da ƙarshe dole ya amfani da ƙarfi a kansu. Ƙarfin da zai aiki da shi shine zai rusa su, shi zai hana su samun dama su ci ƙasarsa. Sannan ita ƙasar Ukraine fa, babban misalin da zan miki tsakaninta da Rasha, babban misalin da za ki gane, kamar DPO na 'yan sanda, ba shi ne ƙaramin dai shugaba ƙaramin a gunduma ba, to da shugaban 'yan sanda na ƙasa, waye ya fi wani? To tsakanin da na ƙasa da wannan, tazarar mutum nawa ne? Tazarar sun fi mutum fa 30.
Gaskiya da yawa.
Da haka na yi mamakin da shugabannin Ukraine har idan su ya rufe suka yadda za su yi faɗa da Rasha a kan buƙatar Turawa yamma. Na yi mamaki. Sannan sun ɗauka shi kuma shugaban ƙasar Ukraine da Allah ya ɓatar masa da basira, sai ya ɗauki zaƙin baƙin Turawa. Ƙasashe sama da ina jin 36 suka ce za su kawo masa gudunmawa matuƙar Rasha ta ce za ta taɓa shi, za su kawo masa gudunmawa da za a rusa Rasha. Sai yake ganin to ya haɗa da nashi ƙarfin da ƙarfin sauran ƙasashe za su murƙushe Rasha. Sai ya yarda. Rasha ta fara lugudan wuta, ta fara ragargaza komi, ta fara tarwatsa masa ƙasa. Da ƙarshe iya taimakon da ya samu kawai shine wai bindigogi aka aiko masa da su. Turawa ne, shi ba bature ne. Sun zura shi. Shi kuma shugaban ƙasar Rasha ya fuskanci cewa in ba ya tauna tsakuwa ba, to ba za a saurara masa ba. To shi ne tashi ma ni gani ne, ni a iya fahimta ta ba tsakuwa tauna ba, wato dutse ya tauna. Dutse sosai ya ɗauka ya tauna, ya furzar da garin. Don haka su ƙasashen duniya suka ji tsoron zuwa, su ƙasashen Ukraine ɗin suka ga kai, abin nan ba za su iya ba. To ina zaton a yanzu haka ma shi shugaban ƙasar Ukraine ɗin ya yarda ma a zaman sulhu tsakanin shi da 'yan Rasha. Saboda bai ga gudunmuwar Turawan ba. Ya gane mayaudara ne.
Gaya masa yaudara ke.
Yaudara ce, sun yaudare shi.
Daman Allah ya faɗa.
Kuma ba shi da wata mafita. Sun yaudare shi, sun gama da shi. Don haka ya ga ya rasa mafita. Su kuma Turawan da suka ga haka, maimakon su yaƙi da shi, sai suka suna kafa dokoki a ƙasashen su. Banki kaza yana da alaƙa da Rasha, mun dakatar da aiki da shi. Banki kaza, dama abin da suka iya kenan. In dai bature ne, da baki bature yake ƙarya.
Ai Allah ya faɗa, Alhaji, sai dai mu kawai a matsayinmu na 'yan adam dama ba za mu gane wannan abin ba sai al'amura sun zo dab da dab. Dama ya faɗa lan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Dama an faɗa.
Haka yake.
Eh, ba za su taɓa, sai dai fa su cuce ka, amma dai a ce yau wai wani ba Yahude ko ba Nasari ya ce zai taimaka maka. Da yanzu gashi na irin wannan zurmukawa ce da zaƙin baki ne ake cewa ko daɗin baki.
Kuma wannan fa su ya su ne.
Su ya su Turawa, dan da wata ƙasa ce ko ta Larabawa ko ta nan baƙaƙe.
Da abin ya wuce.
Ai wallahi da yanzu babu ƙasar nan. Don haka da suka kafa masa dokokin a rufe bankunan ƙasashen su, waye waye, mu'amalar su kaza, shi ma ina da zaton kamar ya fitar da tashi dokar cewa ƙasa kusan 30 da wani abu ya haramta musu bin ta ƙasarsa ko ta samaniyar ƙasarsa.
To fa, har ta saman ma.
Har ta sama. To abubuwa suna ƙara rincaɓewa, kuma da ƙarshe shi zai ci nasara a kan Turawan. Domin ba ƙasar Ukraine dai za ta nemi sulhu, za ta janye cewa Turawa su zo su yi sansani a ƙasarta. Dole su za su yi haka. Su kuma ita kuma Rasha ba yadda za su yi.
Ba yadda za ta yi, an
Ai don hanyoyin ma da za a yi shiga ƙasar kusan duk makamai sun rugurguza ta. Kai da ya gama fa Turawan suna ɗan masa wani ɗan wasa-wasa, cewa ya yi sojoji masu kula da makamin nukiliya su fara ɗaura ɗamara. To Allah na tuba, nukiliya guda ɗaya idan ya motsa a duniyar nan, garin sama in ya matso nan, kuna ƙasa ƙasa lardin ma wani duniyar daban, a sai kun cutu balantana inda. Da haka abun ba zai yiwu ba. Tilas ne a bashi haƙuri. Tilas ne Turawan yamma su haƙura da buƙatar su akan wannan. Na farko na faɗa a baya, shugaban ƙasar Rasha wallahi a yanzu a doron duniya babu sama da shi. Ɗan adam in dai mai mulki, ɓangaren ilimi, ɓangaren ilimin tsaro, ɓangaren iya mulki, mallakar ƙasa babba a duniya wanda ta taɓa riƙe duniya gaba ɗaya. Kuma ya haɗe kan ƙasar. Sun yi ta ƙoƙari su yi amfani da 'yan adawar ƙasar su je su juya hankalin al'ummar ƙasar, kowa ya ƙi yadda. Da a ce Turawa suna amfani da 'yan ƙasa 'yan Rasha su biye musu, da yanzu tuntunin Rasha ta faɗa masifa. Haka aka yi, misali da nake miki shine haka aka yi a Libya. Duk duniyar Larabawa babu wanda ya kai mutumin Libya jin daɗi. Amma Turawa suka zagayo suka ruguza dangantaka tsakanin su da Gaddafi. Yau aka wayi gari Gaddafi ya mutu, tun suna ganin za su gaji daɗin Turawan za su ji, yau an wayi gari ɗan Libya na barin Libya ya tafi wata ƙasa yin aikatau. Ɗan Libya wadda da duk ɗan Libya mutum ɗaya yana da iko mutum bakwai su yi aiki a ƙarƙashinsa. Ya biya su kuɗi ba tare da ya damu ba.
Sun raina ni'imar da suke cikinta da sun ga ba haka ba ne ba, masu daɗin baki sun zo sun musu roman baka ake cewa ko? To gashi nan kuma sun rasa, yanzu suna neman yaya za su yi da rayuwa.
Ai da wuya su samu fita, ai Turawa ba su samu fita ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Bari in ƙara bawa ita mai wannan tambaya misali da za ta iya ƙara fahimta. Misali, kai ne kake da gida, wannan gidanka ne mallakarka. Gefenka maƙocinka na dama haya yake, wannan gida haya ake. Shikenan kana zaune sai aka ce za a sa haya.
A gidan da kake?
A maƙotanka, maƙotanka gabar da yamma duka haya ake. Kai gidanka naka ne. Sai aka ce duka za a sa haya. Kana kallo sai ka ga wani da gajeren wando da singileti da dillali an shiga an buɗe masa. An jima ka ga wata ta kunna sigari, ɗan kwalinta a ƙeya, za ta shiga gidan. An jima ka ga ya za ka ji?
Akwai tashin hankali.
Idan wannan mutane suka shiga haya, yaya za ku ƙare kai da su, tunda ka ga ba tarbiyyar da kake nema ba ne?
Ba kuma tsarin rayuwar ku.
Da haka abin da za ka fara yi shine neman mai gida.
Yaya haka?
Yaya kuke son sa irin waɗannan mutanen a gidanku bayan mu unguwar ba haka muke rayuwa ba? Za ka iya yin ka, kai idan ka ga mutumin na ya ƙi maslaha, to hukuma za ka sa. Cewa ga wani mutum yana so ya mayar mana da unguwa wurin kaza. Hukuma za ta ɗauki mataki. To shine abin da yake faruwa a Rasha. Matakin da shi ya ɗauka shine mataki ne na ƙarshe wanda ba shi da wata mafita. Ba wata dabara da zai iya bayan haka, saboda mi duk inda zai iya kai kukan su dai wa'annan Turawan yamma su ne maƙale gurin. Kuma su ne suke son su yi amfani da ƙasar. Da haka yasa ya musu wannan. Yanzu za ka gama wannan faɗan aka yi sulhu, in aka gaya miki ta'adin da ya musu a ɗan kwana 4n nan, wallahi kanki zai buga. Sannan su mutanen duniya da yawa ba sa fahimtar me yasa shi yake wannan yaƙin. Yana yaƙin nan ne fa don ya kwana lafiya. Na miki misali da maƙota. Yanzu maƙotanki in suna daka ba ya shigo miki gida?
Sosai kuwa.
Idan ana ihu fa, idan suna sa kunna kiɗa fa?
Haka ne.
To idan ya bar ƙasashen Turawan yamma suka zauna a Ukraine, shi dai Ukraine za ta yi cewa za ta amfana, amma da ƙarshe wallahi Kamar lemo ne, ai sweet ne, alawa ce, sai a shafa mata zaƙi, cikin ta ɗaci. Haka Turawa suke rayuwa. Yanzu
Ka fara ɗanɗanar zaƙin, sai ka dawo kuma
Shikenan. Ko ba zaƙin bai da yawa.
Eh. Dan a je tsakiya kawai an fara.
Ina ko ba za ka fita ba. Yanzu misali zan miki na sharrin Turawa. A Maiduguri ana fama da rashin tsaro. Suna zuwa su kawo ɗauki, suna zuwa sansanin gudun hijira su kai taimako, abinci da me, ana ɗaukar hoto. Amma bayan sun tafi sai ki ga mayaƙan sun ƙara ƙarfi. Aka yi ta zargin to ko abincin da suke kaiwa akwai wani abu ne.
Eh, ko kuma an fara ajiye wa'ancan nasu.
A ba da wa'annan. Daga ƙarshe Allah ya toni asirin wata ƙungiya masu taimakon irin wannan a cikin garin Maiduguri. Kusa da airport ɗin Maiduguri. Mutane suka ce suna yawan jin harbin bindiga a gidan nan. Harbin bindiga aka ce, sai aka je ga gwamnan Borno. Kin san kuma gwamnan Borno ne yanzu kamar kunama yake, duk inda ya ji motsi sai ya harba. Aka tafi gida bincike, ya ake jin ƙarar bindiga gidan nan? Sai aka samu Turawa ne ciki suke yi. Da aka tambaye su me yasa ake harbi, wai suna koyon harbi ne na kare kai.
Kare kai da wa?
A kan me kuke kare kai? Wai idan suka tafi ko kai gudunmawa a daji, idan ko suka yi karo da 'yan ta'adda sun san da za su yi. Aka ce ku da kuka ce masala kuka zo da neman da taimako, ba kwa tafiya dajin nan sai da mu, kuma kuke koyon harbi, sannan kuma kuna koyar da harbi, ba fa iya ku ba, har mai dafa abincin gidanku, har direban gidanku.
Kowa da kowa.
A taƙaice an kai ya ce to me yasa ai hukumar, akwai hukuma a ƙasar nan da za ku riƙa koyar da harbi, kun rubuta hukuma cewa mu Turawan ƙasa kaza mun zo za mu zauna, amma za mu koyi harbi saboda ko da za mu je daji neman taimako, in aka kawo mana hari mu kare kanmu? Suka ce babu. Wannan yana cikin dalilan da ya sa gwamnan Borno ya tarwatsa gaba ɗaya sansanin gudun hijira. Ya ce gwanda su zauna a gidajensu da su zauna a gurin da suna gurin ma ana kai musu hari.
Gaskiya gwara in dai ma taimakon ne dai a ce an kai musu har gidajen.
Da haka yasa ya Yawo.
Kamar ana yi musu wani darasi Ana
Ko ba dan ya yi wannan tunanin ba, wala ba sassan da za a gama ba. Yaƙin Darfur shekara wajen 30. Yaƙin Somaliya shekara wajen 30 da wani abu. Kuma duk dai wannan dai hannayen dai Turawan yamma ne. Komi daɗin zama da mai mulki, in Turawan yamma suka durfafi ƙasar ku, suka yi karo da matasa, matasa masu a masu roman baka. To wallahi Allah ne kawai zai ceci ƙasar, amma in ba sa'a ba sai an afkar da ita rami. Babban misali dai yanzu ga ƙasar Ukraine, kowa ya gani. Suna jin daɗin su, suna zaune lafiya da Rasha, maƙotan juna, iya shugabanninsu ne, kuma ita ce babban birnin su. Kamar Kaduna ce yanzu da Arewa. Duk inda ka fito a Arewa Kaduna ne. Da duk meeting ma na gwamnonin Arewa a Kaduna yake, waye waye a Kaduna yake. Amma aka wayi gari a ce wai shikenan kai kana zaune a Jigawa, ba ruwanka da Kaduna. To kuma za ka je Abuja, ta ina za ka bi?
Dole dai ka wuce ta nan.
Su wannan su ne matsalar da Turawan ƙasa, mutanen ƙasar Ukraine suka rasa, da shugabannin suka yi tunani mara kyau saboda an shafa musu zuma a baki, yau ga inda abin ya kai su.
Wato ita dai ƙasar Turai da inda ta shiga, duk inda ta gani ana zaman lafiya sai ta ga bayan shi. A ɗaga wa al'umma hankali, a tashe su daga zaman da suke, shine maƙasudin.
Bature na da wuyan sha'ani, hajiya. Misali zan miki. Yanzu Najeriya ta karɓo bashi mai mugun yawa. Ƙarshe me suka ce? Najeriya ba ta ci gaba sai an cire tallafin mai. Me tallafin mai? Shine wahalar da muke sha a ninka ta sau uku. To kuma Bayan wanda ake ciki za ta ninka sau uku.
A bayan wanda ake ciki.
To idan ai ta ninka sau uku, zama lafiyan bai ƙare ba?
Ya ƙare. Ai, an shiga
Rashin jin daɗi bai ƙare ba? To su Turawa haka suke. Kuma abin da ya sa kawai suka faɗi wannan saboda muna cin bashin su. Shi yasa duk ƙasashen da suke son su tsira lafiya, su gudu lafiya, su tsira lafiya, ba sa bin Turawan yamma. Suna da wuyan sha'ani. Bature ya fi kowa son kuɗi. Saboda Bature zai baro ƙasarsu akwai wutar lantarki, akwai komi, akwai komi, ya taho garin ku ya zo ya zauna. In ya ga wuta sai ya kunna janareto. In ka ga ruwa mai kyau sai ya tace. Kuma ya ɗauki kuɗi bashi ya baka, ya ce wai sai bayan shekara 50.
Da manufa, wato kan shekara 50 ɗin ai shi ma shi baya nan, an riga dama an tsara kundin da idan aka gama da wannan shafin to za a tafi nan, za a tafi nan, za a ba ma kuɗin ba, har ribar, har duk abin da ake buƙata ma an riga an gama.
Wannan tunanin Bature na da zurfin tunani. Da haka isa kika ga ni ina kira ga shugabanninmu na Afirka na duniya Wanda suke da zurfin tunani su ƙaurace ma zuba hannun al'amuransu da Turawan Yamma don su zauna lafiya. Ita kuma wannan mai tambaya, da fatan ta fahimci wannan bayanin. Abin da ya sa muka ɗauko bayanin tun daga ƙasa har sama, saboda ko da wani zai tambayar ko kuma wani ya ce bai gane ba, ko kuma dai nan gaba a samu irin wannan. Duk sanda kika ga ana faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, to ga dalili. Ana son a karye wane saboda wane, in wane ya karye to wane ma ya karye, in wane yana nan wane baya nan. To wannan shine dabarunsu.
To Malama Hajara Muhammad kenan daga garin Katsina kenan. Da fatan an ilmantu kuma an fuskanci inda abin ya dosa, ba ga wacce ta yi tambayar wacce take buƙatar ƙarin bayani ba, har ma ga wanda bai san ma menene yake faruwa ko meye makasudin, saboda wani yana zaune kawai ya ji ana faɗa ne a Ukraine, ana kaza ana kaza, to bai san ma me ake ba. To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Inuwa Ahmad, mai fashin baki kuma masani akan al'amuran yau da kullum. Muna godiya da kasancewarka tare da mu a wannan gida na Arab Hausa TV.
Ah, na gode madalla.
Da fatan duk lokacin da muka sami tambayoyin da suka dace za mu gayyace ka kuma za a amsa kira zuwa nan Arab Hausa TV.
To muna godiya.
To a duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na tambayar ka amsar ka daga nan gidan talabijin na Arab Hausa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.